Ɗan Kala Kato. Da 18. Mu je mun tambayi ɗan Kala Kato. To mun ji idan an taso daga Arfa za a zo maka aikin hajji, ya za a yi? Ɗan Kala Kato ya ce Allah ya faɗa. Eh?
Na'am.
Fa idza afattum min arafatin.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
ثم أفيضوا.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Kun ala rama sai ɗan Kala Kato ce ai ga karatun ahidi. Allah ce in kuka kwararo daga Arfa, to ku tsaya mash'arul haram, nan ne Muzdalifa, ku ambaci Allah. Mu ga shi ɗan Kala Kato daidai ka faɗa. Daidai?
Ka faɗa.
Kusan ko shi ya faɗa daidai, za mu ce daidai ya faɗa. Sai dai mu zo kan tambayar ba har yanzu. Amma dai wannan labarin da ka bayar haka yi. Sai ka ce to Allah madaukakin sarki ya ce wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dhalin. Sai Allah ya ce to daga Muzdalifa kuma summa afidu, sai ku kwarara min haythu afada nasu, daga mutane suna kwararawa. Sai ka ce to abin da Allah ya dora maka daga Muzdalifa kawai ka tsaya haka, ina mutane suka duba. Duk inda ga mutane sun yi tururuwa sun yi wurin bai so a tafi da kai. In ka tafi su za su kawo har ɗakin Ka'aba, ka ga yadda ake ɗawafi da jifa da komai. An sace Allah ba rana. Sai ce to ai dan Kala Kato kayi tuya ka mata da manja. Daga Muzdalifa da aka ce daga nan mu kwarara inda mutane ke kwararawa, idan alhazai gaba ɗaya sun taso daga Muzdalifa za su kwarara, ina suke zuwa? Jamra suke zuwa, su jamratul Aqaba. To ake ɗan Kala Kato baka yarda da jamra ba, saboda babu ita a Qur'ani. Allah na makaranta mana da Allah ya ce wa ajibiru jamratan.
A karama kan labarin.
To inda ake kwararawa aje ba, inda ake zuwa babu shi a Qur'ani, a sunna ne haka. Kenan dai har za ka bi mutane ne daga Muzdalifa a kwarara tare da kai. To matsiyaci na da dole ka duba tubar Kala Kato inda za ka aiki da summa a fi dinin haisu a fadar nasu, domin mutane in sun kwararo wanda za su zo jamra za su zo su yi jifa, kuma kai ka ce ba a jifa, ka fito ka karyata, ka ce wa ya taɓa ganin shedan da za a yaudari mutane? Ba wani shedan, ba wani jifa shedan. Kuma yanzu ka ce an taso daga Arfa a yi summa fi dinin haisu a fadar nasu, min haisu a fadar nasu kuma jamra ce. Jamra kuma ka ce ƙarya ce, ba za a yi ta ba. Dan Kala Kato akwai ɗan duniya. To daji idan muka bar jamra daga nan sai mu ina? Alhazai biyu sun yarba ko rabi su wuce Makka ko wasu su wuce Mina. To in aka rabu kai wani afadar nasu za ka bi, masu Makka za ka bi ko masu Mina? Idan ka ce za ka bi masu Mina, to lura mana da aka ce a zama Mina Qur'ani. Allah rama ayar da kai nake jira kawai.
Ai babu ma.
O babu inda Allah ya ce ayi. A sunna aka ga zaman Mina. Ke ne da karan matakai ne da matsayaci dan Kala Kato babu su duka a ranar. Dan da mai kai da sunna. To ka dara ka ce ni ba zan je Mina ba. Ka Allah ya sa ka ce. Mu wuce maka. Idan zo maka ina za a je? Ka'aba ai ne. Dan Kala Kato na tambaye ka dawafi kan guda nawa ake yi? Ka ce ai kamar yadda addu'ar hawa doki, subhana da sakara na haza, ba ce kai kafa kaza ba, ko ba kai faɗa ba? Da addu'a da ne za a samar musibatu qalu inna lillahi, to inna lillahi ba ce sai ka faɗa sau ɗaya ko sau 10 ba, duk yadda ka ga dama za ka yi. To kenan idan muka zo ɗakin Ka'aba, dawafin ka ce yadda ka ga dama, in ka ga dama kai ɗaya, in ka ga dama kai biyu, in ka ga dama kai uku, in ka ga dama kai bakwai, in ka ga dama kai 50, in ka ga dama kai 130, in ka ga dama kai 250, in ka ga dama ka zauna kai ta hambali, ba ƙayyade maka ba. To ni yanzu na zo ina so in yi a fi domin haisu a fadar nasu, sai na samu mutane wani ɗaya yake yi, Wani bakwai yake yi, wani 50 yake yi, wani 39. To ni a wannan nasu wanne zan yi? Ni nawa zan yi? Dan ƙauye jahilin banza jahilin. Ba ka san addini ba. Wai ka ce za ka mutane rudu a cikin addinin musulunci, ka ce za ka kawo suna rudu. Wa haka ya ce ba hadisai guda 10. In an yi sa an samu hadisai guda 10. Na ce wawa, hadisan guda 10 su kaɗai ne baka yarda da su ba? Ko ba na jefa wannan challenge ba? Na ce su kaɗai ne baka yarda da su ba, sabon ranar da kake so an sa maka su. Amma faɗa wa duniya duk su hadisan annabi na yarda da su, waɗannan 10 ne ban yarda da su ba, sai in warware maka matsalar. In ma ba 10 ne kai baka yarda da su ba, wanda baka yarda da su ba sun wuce 10, sun kai 100 ko 300. Ko nawa ne tattaro su ka ce mana waɗannan hadisan ban yarda da su ba, amma ban da su duk sauran hadisan annabi na yarda annabi ne ya faɗa. Kalmar da za a gaya kenan, ba ka ce ban ba na faɗa da su ba, ka ce ka yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ne ya faɗi hadisi, amma ga waɗannan baka yarda da su ba, ko su dubu nawa ne, wallahi ranar sai ka gudu ka koma wa ma, saboda kuma da hujja da za a baka. To amma yau ka ɗauko hadisai guda 10, in zan maka bayani akan hadisin, wani hadisin zan ɗauko shi ma sai ka ce baka yarda da shi ba, to ya zama da matsalar ka. Yanzu Qur'ani mai girma, da ka ce min baka yarda da Qur'ani ba, zan ma tambaya ɗari a Qur'ani ba ko an samu. Me yasa na ce zan masa tambaya ɗari a Qur'ani? Dan ya ce ya yarda da ne, ya yarda da Qur'ani, saboda ka sai mashi tambaya ɗari a ciki. In na fassara mai ce bai da ba, sai ɗauko ta aya da fassara mashi da ita. Matsiyaci ya tsaya tsaya a murƙushe shi sai ya je ƙasa, duk duniya ta gani. To hadisan duka baka yarda da su ba, duk wanda zan ɗauko baka yarda da shi ba, sai ka ce warware maka wannan hadisin, ta ina zan warware maka shi? Kai da ke wawa ne, baka da manhaji. Tambayar dan kara kato ta yau. Na tambayi dan kara kato, na ce Allah madaukin sarki ya ce yusikum Allahu fi auladikum li zakari mislu hazzal unsayayn.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Yawa.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Yayi.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Ya isa. Allah ya ce ga wasiyar Allah in an zo da gado ga yadda za a yi. Lizzakari mislu hazzal unsayayn. Idan an haifi yaya uku, mata biyu, namiji ɗaya, in an zo rabawa, namijin a bashi rabon mata guda nawa? Biyu ko? Sai a raba kashi nawa? Kashi uku. Sai a bashi, eh? Za a raba kashi biyu, sai a bashi rabi. Sauran rabi kuma sai a raba mai. Idan ya bar ₦100,000, sai a bashi 50,000, su kuma ba su nawa? 25,000 biyar. Lin zakari mislu hazal unsayayn. Akwai wanda bai gane wannan karatun ba? Sai Allah ya ce fa in kunna nisa'a, idan dukkan su mata ne, ba namiji ko ɗaya ce, fawqa sanatayn, ne, amma yawan su ya wuce uku. Yawan su ya wuce nawa? Ya wuce biyu. Fawqa sanatayn, yawan su ya wuce biyu. Nawa ne ya wuce biyu? Daga uku zuwa nawa? Zuwa sama. Fawqa sanatayn, yawan su ya wuce biyu, daga uku zuwa sama. Falahunna sulusa ma tarak. A kasa dukiyar kashi uku, sai a ɗauki kashi biyu sai a ba su. Kenan ƴaƴa mata idan su kaɗai ne ba da miji, kuma yawan su ya haura biyu, in ji Ƙur'ani, nawa za a ba su? 2/3. Wa in kana wahidatan, idan kowace guda ɗaya ce, fala hannis, to a bata 50%, a raba dukiyar biyu sai a bata rabi. To ga tambaya, sun haɗu da maza da zakar misal hazin wasu, mata ne zalla sun fi biyu, za a ba su sulusa, 2/3, guda ɗaya a bata half. To in su biyu ne, nawa za a ba su? Ai biyu bata shigo cikin wayannan ba ko? Biyu ai bata zama wahidatan ba, biyu bata zama fauka na isa da ta yi ba ko?
Kuma biyu ba ana kan ɗa namiji ba. Yanzu matan da zalla, amma su biyu. Ɗan Kala Kato, kawo mun aya Qur'ani da Allah ya bayanin gadon ta. Da a sunna muka samu yadda za a ba da gadon ta. To bar ku ji ansa ɗan Kala Kato. Wato da gane cewa ba ƙaramin dolo Allah ya haɗa mu shi. Shi yasa Kala Kato ta mutu a Najeriya. Shi abu da ɗauka rikici za mu ta yi da shi ta bata mana lokaci. Sai muka shirya masa syllabus na tambaya 100, tsautsayi hawa kansa kuma sai ya fada. Da bai an samu da ya rufa kansa asiri. Amma yanzu ya riga ya faɗa, kowa ya ji ansar tashi. An auna an gane zurfin ruwan. Shi yasa muka mako da matsiyaci da hujja. Sai yasa kullum yanzu yana zama ya hukaci. Ko ba hauka wannan daji shi yana cewa to tunda abin ya zama haka, na soke shugaba ba daga shugaban ƙungiyar Izala. A jira a ji sabo da sannana. Ya haukace ko bai haukace ba? Ya haukace. Yau ba ta haukace ba, muna zuwa tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Sai ka tsaya ba da Qur'ani aka samu shi. Ƙungiyar Izala Qur'ani aka ɗauko ta. To me alaka ka sauke shi ko ka dora shi da wannan karatu da muke? Ba ina magana kan zaka iya ko ba zaka iya ba. Ba shi ne damuwa da ba, ban san fa wanda Allah ya baka ba. Amma da abin da nake magana, me alakar wannan labarin da abin da muke tattaunawa? Ai Allah ya ce da asirin su, za ya raba ba shi wata ya sujudu shukuri. Me alakar wannan da harkar da muke tattaunawa? Me alakar su? Mun ga su sun sanya jajayen kaya wajen matriculation. Me alakar wannan da tambayar da nake maka? Me alakar su? He is academically defeated. Shi ma ya san hauka yake. Shi yasa sai ƙoƙarin ya gudu ya je rungumo wani fada, mu kuma na muna biye da kai sai mun daure. Wadan ƙara ƙara da shi ba da ansa. Sai ce to ita wannan fauka laysat ala babiha, ba a babin ta take ba. Ba babin ta take ba. Ai Qur'ani yare ne. Yanzu idan nace ina neman Bishir mai kwamfuta, ido a rufe. Da Allah ido na rufe nake neman shi ko sai na buɗe idon? Aka ce sai ka buɗe. Yace to kaga da aka ce ido a rufe ba ana nufin a rufe ido ba ne. Yace yanzu muke fara da kai, sai nace ba ni ba ka. Ana nufin kai babu kai, ni ma babu ni ne, ko kuma duk dai akwai mu. Sai dai ba zai hulɗa da kai ba. Aka ce ba za ka hulɗa da shi ba. Yace to kun ga ai ma'anarta daban ta ɗauka. To yanzu nace ba shi dan ba rahamar Allah. Kira na nufin babu shedan ko akwai shi? Aka ce akwai shi. Ba rahamar Allah ko akwai ta? Aka ce akwai ta. To dan ce ba shedan ba rahamar Allah, me nake nufi? Shedan ba zai samu rahamar Allah ba. Yace kun ga yadda za a rubuta a karanta daban, amma ma'anar daban. To ita ma wannan haka take, abin da aka rubuta daban, ma'anar daban. Yanzu Allah ba da almajiransa dole ba wata ansa ce. Da labarin tambaye ku, me yasa yana yi wa mutane tafsirin Qur'an? Bishir mai kwamfuta aya ne a Qur'ani? Ido a rufe aya ce a Qur'ani? Ba ni ba kai aya ce a Qur'ani? Ba ki da ba ramar Allah aya ce jawa wata sura? To ina tafsirin Qur'ani da Qur'ani ake? Na faɗa muku shi har shi ya ɗauka ake ce tafsirin Qur'ani da Qur'ani. Har shi daga za su ke bayarwa. Shi ya ɗauka ake ce tafsirin Qur'ani da Qur'ani. Ai tafsirin Qur'ani da Qur'ani za ka zo kai mana. Kadara ta ce mu wannan fauka ba a babin ta take ba. A nan ba tana nufin sama da biyu ba ne. To sai ka karanto ma wata aya inda Allah ya amfani da fauka kuma ba tana nufin sama da biyu ba ne. Kuma ana magana kan adadi. Sai ka ce to gashi can Qur'ani ya yi amfani da ita a irin wannan tsari. To ɗauko wancan ka zo ka fassara wannan fauka, sai su ba da ma'ana guda ɗaya. Yanzu ka fassara ma Qur'ani da me? Da Qur'ani. Dan ƙara ka to bari sa ka ajiye karantar da kai. Ka ci albarkacin ɗalibai na. Allah rama.
Akramakumullah.
Idan karatu a suratul Arafi farko farkon.
Na'am.
Lokacin da shedan ya ƙi ya sujada.
Sai Allah ya ce qala ma mana'aka alla tasjuda.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala ma mana'aka, Allah ya ce wa shaitan, me ya hana ka Allah ta sujuda, ka ƙi yin sujada? A ai me ya hana ka kai sujada ne, ba me ya hana ka ka ƙi yin sujada ba. Amma sai aka sa kalmar la, aka ce Allah ta sujuda. Maimakon a ce ma mana'aka an ta sujuda, sai aka ce ma mana'aka Allah ta sujuda, sai aka shigo da la. Sai ce maka wannan ladin laysat ala babiha, za'ida ce. In an zo fassara ba sai an sanya ta a cikin fassara ba. Idan ka shaƙe da kace to me hujjaka, sai ce maka tafsirul Qur'an bil Qur'an. Sai ce daga cikin suratul Sad, qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya.
ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Allah ya ce ya iblisu, ya kai iblisu, ma mana'aka, can ma aka ce ma mana'aka, can sai aka ce Allah tasjuda, dan kuma sai aka ce me? An tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. To wannan ayar da aka cire ladin a wannan jumlar kuma siyaki ne ɗaya, shi ya nuna waccan ladin ita ma ba za a fassara ta ba, domin magana duka guda ɗaya ce. Na fassara Qur'ani da Qur'ani, ba fassara Qur'ani da bishin mai kwamfuta ba. Katon kawai ba fassara Qur'ani da ba ni ba ka. Aya ce wannan ko hadisi? Ilimi ne wannan. Mai dan kara kato Allah ya ƙwace ka, shugaba yana majalisa yau, akwai abin da muka dan daga idan shugaba yana nan. To ka shi albarkacin shugabanmu, shugaba Allah ya kara maka lafiya. Amma a tambaya ta, dan kara kato ya ansa? Ya faɗi? Nawa ya samu? Zero. Mai kai da kunne ko mara kunne? Na ji wannan kai da kunne ma hada idanuwa da tabarau duka sai mun kara mishi. A da ga da yadda za mu gayyaci shugaba da babban alarama su zo su sa wa majalisin mu na albarka kamar yadda suka sa mai mana kowace shekara. Shugaba fa dai tafaddal mashkuran ma'juran. Assalamu alaikum wa rahmatullah.